Da uku ne, ya nuna cewa shi Imam Rida a wannan lokacin yana, amin, Imam Kazim a wannan lokacin yana gidan kurkuku. To kuma mafi kashin abin da ake cewa shekarun da ya a cikin gidan kurkuku shine shekara 4. To idan kuwa ya zauna a gidan kurkukun nan shekara 4, lokacin da kuma bayi tare da iyalinsa, iyalinsa suna Madina. To yiwuwar a ce an haifi ita Sayyida Ma'asuma bai taso ba. So wannan riwaya ɗin ya zama bai ba da ma'ana ba. A ce misali an haife ta a shekara na 183. To dai wannan dai shine abin da ya shafi abin da za mu ce ma ranar haihuwarta. To sai mafi ƙarfin ruwaya kenan shine 1 ga watan Zulƙada ɗin kuma shekara ta 173. Sai mahaifinta wanda ya zamo ba ɓoyayye ba ne a gare mu, wato shine Imam Musa Kazim, wanda shine ya kasance mahaifinta, imami na bakwai ko daga cikin imamai. Shine mahaifin wannan baiwar Allah da yanzu muke ɗan so mu faɗi wani abu dangane da ita. Mahaifiyarta kuma ana ce mata Najima. Ita Najima baiwa ce da Sayyida Hamida ta saye ta. Sayyida Hamida kuma mata ce wa Imam Musa Kazim. To da ta sayo ta, kamar yadda ya zo a wani a ruwaya cewar bayan ta sayo ta sai ya zama da cewa ta zo ta zauna da ita, kyawawan ɗabi'u da koyarwa na wannan addini. Ka san dai mutum in ya zauna da bayin Allah, in mutumin kirki ne ko kuma mutumin arziki ne, zai zama da cewa ya samu influence ɗin zama da su. Ya zama da cewar ta samu kyawawan ɗabi'u da kuma halayya da nutsuwa, ta kai wani ƙoli dai na zamewa baiwar Allah. Kamar yadda a cikin wanda suka zauna da Nana Fatima, wacce ta iya tana magana ma da Alƙur'ani saboda kawai ta zauna da Nana Fatima. To ita ma wannan Fidda ɗin, Najima I mean, ita ma abin da ya faru da ita kenan. To kamar ita yanda ita Sayyida Hamida take ba da labari cewar ta yi mafarki wata rana da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umartanta da ta aurar ma ɗanta Imam Musa Kazim wannan baiwa tata da ta sayo, saboda ita za ta haifi mafificin mutane a lokacinta. To sai ya zama da cewa ta bi wannan umarni ɗin, aka aurar ma ɗanta Imam Musa Kazim ita Sayyida Najma, wacce take ita ce mahaifiya ga Imam Rida da kuma ita Sayyida Ma'asuma. To wannan dai ita ce mahaifiyar ita Sayyida Ma'asuma. To ita dai an ba da labarin haihuwanta tun kafin nan a haife ta. Wani ruwayan ma tun kan a haifi mahaifinta. To ya zo a hadisi cewar Imam Sadiq ya rawaito cewar wata mace daga cikin 'ya'yan shi Za a haife ta, za a kira ta Fatima, kuma za ta rasu ko kuma za ta yi shahada a Qum. To sakayyan wanda ya ziyarce ta shine aljanna. Wato kamar yadda zuwa hadisin cewa aljanna ya wajaba ga wanda ya ziyarci wannan baiwa Allah Sayyida Ma'suma alaiha salam. To mahaifinta, yadda ya zo a ruwaya, shine yana da 'ya'ya 37. To daga ciki akwai mata 18, maza kuma 19. To su wa'innan mata ɗin, a ciki ne aka samu ita Sayyida Ma'asuma, wanda wani alƙali Shashtari ko Shashtari yana cewa Imam, ok, shi ya ruwaito wannan hadisi cewa Imam ya ce za a haifi wata ‘ya a cikin ‘ya'yan shi, kuma za ta zamo mai ceton al'ummansa ko kuma mai ceton shi'ansa zuwa aljanna. To a cikin ‘ya'yan shi nan guda 37, wanda muka ce 18 su ne mata, 19 kuma maza. To a wani ruwayan ya nuna cewa su mata guda biyu ne aka sa musu suna Fatima. Kamar yadda ya zo daga wani Sheikh Mufid, shi ya ce akwai ‘ya'ya Fatima guda biyu da Imam Kazim yake da su, Fatima Sugura da Fatima Kubra. Sai wani kuma shi ma malamin sunna ne ma, shi kuma ya ce Fatima ɗin da Imam Musa Kazim yake da su Fatima guda huɗu ne: Fatima Kubra, Fatima Wusta, Fatima Sugura da Fatima Ukra. To duk dai maganan ya zo ya tattaru akan cewa dukansu ma, daga mai cewa Fatima guda biyu ne zuwa mai cewa Fatima huɗu ne, duk dai ita Fatima Kubra ita ce Fatima Ma'asuma wanda ake magananta yanzu. To wannan ya daɗa ƙarfafa maganar cewa ba an haife ta ba ne shekara na 183, saboda ita ce babba daga cikin wa'innan Fatimomin. To ba yanda zai yiwu a ce kuma an haife ta ne a shekaran da mahaifinta kuma ya yi shahada, wanda kuma baya tare da iyalinsa a wannan lokacin. To tana dai da wasu laƙuba da ake kiranta da su, kamar ana ce mata Ma'asuma. To shi wannan kalma Ma'asuma, ana ce Imam Rida da kanshi shine ya saka mata wannan Ma'asuma. To wannan shi ma ya goge wani ra'ayi da wasu suke ganin cewa ita ta yi wafaci ne bayan Imam Rida ya yi shahada. Da jin labarin shi sai ita ma kuma ta shiga wani irin yanayi da har ya kai ta zuwa ga shahada. To wannan maganar cewan ya sa mata suna bayan ta yi wafaci ne aka sa mata Ma'asuma ɗin. To ya goge wannan ra'ayin cewan bayan shahadar Imam Rida ne ta yi shahada. To akwai kuma sunan da ake ce mata Karimatu Ahlul Baiti, wanda shi ma wani dogon bayani ne ko kuma ɗan gajeren bayani, wallahu a'lam. Cewar shi akwai wani bawan Allah ana ce masa Ayatollah Sayyid Mahmud ko Annajafi. Shi ya yi ta roƙon Allah cewa yana so ya ga ina ne kabarin Nana Fatima salamullahi alaiha yake, saboda yana shauƙin kai mata ziyara. To sai ya ɗaukar wa kanshi yana addu'o'i na kwana 40. Bayan ya yi wannan addu'o'i ɗin, A rana ta 40 sai ya mafarki da ɗaya daga cikin imamai, ko Imam Baƙir, da ya ce ya gan shi a wani makabarta, wanda wannan makabarta ɗin yana gani ko na Imam Baƙir ko kuma na Imam waye ne? Ko Imam Sadiq, wanda yana ganin wannan makabarta, wannan wanda ya masa magana a wannan makabarta ɗin Imam Sadiq ne ko kuma Imam Baƙir, yake ce mishi alaika bi karimatu ahli bait. Wato bayan yayi wa ina addu'o'i din, ya ce masa lallai ko yana mishi umarnin ya riƙi ko kuma ya je wurin karimatu ahli bait. To shine sai shi yake gaya masa a cikin mafarkin wannan imamin cewar ai abin da ya fito da shi, abin da ya sa ya damu kenan yanzu yake ta binciken ina ne zai same ta. Shi ga zaton shi yana tunanin cewa ko ana masa magana akan Nana Fatima ne salamu alaiha. Sai shi wannan imami ya masa bayanin cewa ba Nana Fatima yake nufi ba, yana nufin sai da ma'asuma wanda aka bizne ta a Qum, shine ita ce karimatu Ahlul Baiti. So idan ya kai mata ziyara kamar ya kai wa ita Nana Fatima ne salamu alaiha, cewan ba za a ga kabarin Nana Fatima ba, wannan kuma nufin Allah ne. So wannan addu'an nashin, it means inda aka karɓe shi shine kawai idan ya kai ziyara ma ita sai da ma'asuma, to kamar ya kai ziyara ne wa Nana Fatima salamu alaiha. So a nan ne ta samu wannan title kuma na cewa ita karimatu Ahlul Bait. To tana da matsayi kuma to a wurin Allah ta'ala. Cewar matsayinta na farko, kamar yadda ɗazu wata ‘yar uwa ta karanta ziyarorin nan, ta kira ta da sunannaki daban-daban. Assalamu alaiki ya binti Rasulullah. Sallama gare ki ya ‘yar manzon Allah, sallama gare ki ya ‘yar Nana Fatima, ‘yar Nana Khadija, ‘yar Amirul Mu'minin, ƙanwar Waliyullah Imam Rida kenan, goggo ko auntin imami. Ita ‘yar imami, ‘yar manzon Allah ma tukuna da farko, ‘yar Nana Fatima, ‘yar Nana Khadija, ƙanwar imami, goggon imami, duk ita ta tattara iri. So wannan ba ƙaramin matsayi ba ne take da shi. In ka shafa ka ga ko da a cikin su a imma ɗin, kaga wanda misali ta tattara wa'innan abubuwa ɗin gaba ɗaya haka, to zai zama da cewan akwai kaman wahala haka. To amma ita duk ta tattara wa'innan. Kuma shi ziyaran nan sai zama da cewa imami ne da kanshi, shi Imam Rida alayhi salam, shi da kanshi ya koyar da yadda za a ziyarce ta. Har ya umarci mutane da in sun je su yi tawassuli da ita na roƙon Allah aljanna, saboda tana da wani sha'ani mai girma a wurin Allah ta'ala da zai ansa wannan addu'a ɗin. To kuma ya kasance daga cikin karamominta, Imam Rida da kanshi ya ce, man zaral ma'asuma bi Qum kaman zara ne, wanda ya ziyarci ma'asuma a Qum to kamar wanda ya ziyarce ni ne. Nan Imam Rida da kanshi alayhi salam ya kwatanta ziyarar ita sai da ma'asuma kaman an ziyarce shi ne. To kuma ya zo a wani ruwaya cewar wasu mutane sun zo Madina wurin mahaifinta Imam Musa Kazim kan wasu fatawoyi da suke so su samu daga gare shi, sai ya zama da cewa ba su same shi ba, ba su same shi ba, sai suka bar saƙonsu na wannan fatawa da suke nema a wurin shi, cewar idan ya dawo sai a bashi. To sai ya zama da cewa aka karɓa takardarsu aka ajiye.
Su kuma baƙi ba su tafi ba, suka ɗan kwana 2 a Madina kafin su koma inda za su. To kafin su koma suka sake biyowa gidan Imam Kazim alaihi salam cewar za su yi sallama. To sun zo za su yi sallama, sai aka dawo musu da tambayoyinsu an ansa. Sai suka karɓi abun nan suka duba, sai suka ga an ansa musu tambayoyinsu, kuma sun gamsu da wannan tambaya a ansoshin da aka ba su. Kuma waye ya ba su wannan ansoshi? Ita Sayyida Ma'asuma lokacin bata wuci shekara 6 ba, tana da yar shekara 6 ta ba da wannan fatoyi ɗin. Kuma tana ba su, suka gamsu da wannan ansoshin tambayoyi da ta musu. Ta zauna a ƙarƙashin kulawan mahaifinta kafin nan a kai shi kurkuku Baghdad. Ta dage, ta yi karatu, ta koyi ɗabi'u, ta nace da ta zama mai nace akan ainihin samun tarbiyya da ilimi a wurin mahaifinta. So bai mata wahala ba ta ba da ansan wa'innan fatawoyi ɗin. To bayan sun kama hanya za su tafi, su kuma sai suka gamu da Imam Kazim alayhi salam a hanya. Suka ce ga abun da ya kawo su, sun kawo, kuma gashi an ba su wannan ansa ɗin. Imam Kazim alayhi salam ya karɓa ya duba, bayan ya duba sai ya yi farin ciki sosai saboda ya ga abun da inda a ce shine zai ba da wannan ansan, the same thing zai bayar. To sai ya zamana cewa ya yi farin ciki sosai har ya kira ta yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Nana Fatima salamullahi alaiha ita shine fansanta, wato mahaifinta shine fansan Nana Fatima alaihi salam. Shi ma sai ya nanata wannan kalmomin ɗin cewa fidaha abuha. Shi kanshi shi Imam Kazim shine ainihin wato ransa fansa zuwa ga 'yarsa. So kaga wannan shi ma wani matsayi ne mai girma. Ya yi amfani da irin kalmomin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi wa Nana Fatima, shi ma ya yi amfani da shi akan ita 'yarsa Sayyida Ma'asuma. To wa'innan duk in ana karanta tarihinta suna tafiya ne tare da ɗabi'unta. Su imamai mun san cewa yanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la yantiqu anil hawa, to su ma ba sa yin wani abu akan bisa son ransu. Sai dai in abu ne bisa umarnin Allah ta'ala ko kuma abun da Allah ne yake so. To sai ya zamana cewa ta yi kama da Sayyida Fatima salamullahi alaiha a ɗabi'u da kuma matsayi. Tun da farko shi inda ake neman za a ziyarci Nana Fatima salamullahi alaiha, sai aka nuna mata, aka nuna kabarin ita wannan, aka nuna wanda ya ziyarce ta kamar ya ziyarci Nana Fatima ne. Kuma gashi yanzu kalmomin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi wa Nana Fatima shine ita ma mahaifinta ya mata amfani da shi. Kuma nan ta yi kama da Nana Fatima a wa'innan fuskoki ɗin. Sai fuskar cewan ta zauna da mahaifinta har aka garkame shi a kurkuku, ya tafi gidan kurkuku, aka raba su da ita tun tana 'yar ƙarama. Sai ya zamana cewa baƙin cikin ta rabu da mahaifinta, gashi kuma a halin da take ciki. To sai ya zamana cewar shi mahaifinta kafin ya yi shahada ya bar wasiya ma ɗan uwanta wanda shine zai zamo imami, wato shi Imam Reza, wanda uwansu ɗaya ubansu ɗaya da ita Sayyida Ma'asuma. Cewa idan ƴan uwansu suna so su aurar da ƙannensu ko wani abu mai kama da duk abin da za su yi dai, su nemi shawara a wurin shi Imam Rida. To sai ya zamana ita Sayyida Ma'asuma ta zauna ta ɗau lokaci bata yi aure ba, saboda har ta koma zuwa ga Allah ta'ala bata yi aure ɗin ba. To shine daga cikin dalilan yanda wasu malama suke rawaito shine cewar farko babu namijin da ya kai matsayin ya nemi aure a gidan Imam Musa Kazim saboda matsayi na 'ya'yansu. To musamman kuma ita Sayyida Ma'asuma akan kanta, saboda ita ga ruwayoyi da yawa da suka tattaru saboda dangane da ita, kuma dai ta yi fice, kuma ficentan nan da ta yi dai Daga mazan har matan, in baya ga shi Imam Rida, to ita ce za a iya cewa ta biyo bayan shi a gidansu. So a ce misali an samu wanda zai iya aurenta, wani abu ne mai wahala. Kamar yadda ya zo a wani hadisi ko na Imam Sadiq ko cewar ba don Allah Ta'ala ya halicci Imam Ali wa Nana Fatima ba, to da Nana Fatima ba ta da sa'an aure. To ita ma the same thing abin da ya faru da ita kenan. Ita ba a halitta mata wani wanda zai zama na cewa shine sa'an aurenta. So shine har ta koma zuwa ga Allah Ta'ala ba ta yi aure ba. Na biyu, dalilan da ake kawo kuma shine cewar su Banul Abbas a wannan lokacin, tunda ita an haife ta ne lokacin da a mulkin masu time ko to shikenan. To gaskiya babu inda na je, amma ala ayyata halin sai dai kawai a gurguje ɗin kawai ga su malam ma sun zo sa faɗi abin da zai amfanar da al'umma insha Allah. To wannan dai shine dai dalilan da yasa suka malamai suke faɗa dai cewa bata samu ta yi aure ɗin ba. To dai gaskiya kafin in ƙarƙare ɗin duk dai sai dai a tsatsallake abubuwa masu yawa. Amma ya zama da cewan ita wata taska ce wanda Allah Ta'ala ya ga daman samar da ita ta yi rayuwa kuma har ta koma zuwa ga Allah Ta'ala, wanda inda yau aka bizne ta ya zamo babban wuri, babban birni na neman ilimi. Ya zama na cewar kusan hauza na farko a wurin 'yan Shi'a daga wannan wuri Ƙum ya fara. Wuri ne wanda yake matattaran ɗalibai masu neman ilimi, libraries da su wasu institutions na research duk suna nan da yawa a Ƙum, saboda duk albarkacin ita Sayyida Masuma. Mutane kuma all over the globe suna zuwa suna ziyartar ta. Kuma ita har ta koma zuwa ga Allah Ta'ala tana 'yar ƙaramar yarinya ce, wanda in muka kwatanta yadda muka faɗi shekarunta duk duk in sun yawa shine 28. To kaga wannan ayyukan da ta yi, duk matsayin da ta samu nan bai wuci 'yan shekaru kaɗan ne ta yi duk ta yi wannan abubuwa ɗin da suka kai ta wannan matsayi ɗin ba, wanda ba mu ma fara bismillah akan ainihin abin da ya shafi mujahadanta da gwagwarmayanta da yadda ta yi har ta zo ta yi shahada da sauransu, duk ba abin da muka taɓo a kansu. Amma ya zamo challenge ne tun da yanzu kusan gari ya waye mana ne na muna neman ilimi daga iyalan gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga yadda suka gudanar da rayuwansu, mu ga abin da za mu iya ɗauka mu ɗauka, aƙalla ko Allah Ta'ala zai tausaya mana mu samu rabo, mu samu cikin wa'inda za su ceta a ranar ƙiyama. Saboda ƙurewar lokaci, insha Allahu Ta'ala zan tsaya a nan, kuma da fatan cewa za a je a yi karatu. Wannan kusan mabuɗi ne da zai ba da dama a je a nemi ilimi, a yi karatu sosai akan abin da ya shafi tarihin iyalan gidan Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma waɗanda mu mata, abin da ya shafi su mata ɗin, mu ga ya suka gudanar da rayuwarsu, ya mu ma za mu gudanar da rayuwarmu. Allah Ta'ala ya karɓa mana, ya sanya mu cikin waɗanda za ta ceta bi haƙƙi Muhammadin ali tayyibin tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tun bayan wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuriyarsa mai daraja wato Ahlul Baiti ba su ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali da zama lafiya a wannan duniyar ba. Tun kafin a bizne Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘yarsa Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha ta ga hujumin maƙiya a gidanta, suka kai mata hari, suka yi mata mummunan rauni, wanda ya yi sanadin shahadarta. Ɗaya bayan ɗaya suka rinƙa gallazawa da azabtarwa da kashe ‘ya'ya da jikokin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maza da mata. Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha Tun shigowarta wannan duniya, ta faɗo ne a cikin waƙi'a, domin ko da aka haife ta, gwamnatin Abbasiyawa ta Haruna Rashid tana tsare da mahaifinta Imam Musa Al-Kazim alaihi salam a kurkuku tana gallaza masa. Sayyida tana ‘yar ƙarama, sai ta tambaya cewa, wai ina babana ne? Sai aka ba ta labarin cewa ai yana tsare a kurkuku, gwamnati ta kama shi. Sai ta fashe da kuka, yau ne, gobe ne, mahaifinta zai fito daga kurkuku ta gan shi. Tana cike da haƙuri da juriya na tsawon lokaci domin ta ga dawowar mahaifinta. Sai ga labari ya zo mata cewa mahaifinta Imam Kazim alaihi salam ya yi shahada a kurkukun da ake tsare da shi, sakamakon guba mai kisa da mai gadin kurkukun Sindi bin Shahik ya shayar da shi bisa umarnin Sarki Haruna Rashid. Don haka, ita Sayyida Ma'asuma salamullahi alaiha bata ɗanɗani zaƙin rayuwa tare da mahaifi ba, bata samu damar ɗanɗana garɗin shaƙuwa da tausayi na jingina a ƙirjin mahaifinta ba. Wa musibat.
Kaɗan daga cikin littafin tarihin Sayyida Fatima Ma'asuma. Sayyida Ma'asuma za ta yi ceto a gobe kiyama. Cikin abubuwan da suke nuna girman daraja da isar Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha, akwai batun ceton da za ta yi wa mabiya iyalan Annabi sallallahu alaihi wa alihi a ranar alkiyama. An ruwaito daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, ‘yan shi'armu dukkaninsu za su shiga aljanna ta sanadin ceton Fatima Ma'asuma. Ya zo a littafin Karimatu Ahlul Baiti alaihimus salam shafi na 36. Har wala yau ya zo a cikin ziyararta cewa, ya Fatima, ki cece ni zuwa aljanna, domin ke a wajen Allah kina da wani matsayi daga cikin matsayai masu girma. Ya zo a littafin Biharul Anwar shafi na 99 zuwa na 265. Waɗannan zantuka guda biyu kaɗai kacal sun isa su nuna wacece Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha a fagen daraja da cikar kamala. Domin bayan shugabar matan talikai 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Sayyida Fatima Az-Zahra ta yi babban ceton ta a filin alkiyama. To jikarta mai irin sunanta, Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha, ita ce za ta biyo bayanta, ta ceci duk ragowar mabiya Ahlul Baiti alaihimus salam waɗanda ba su samu damar faɗawar ceton Sayyida Zahra ba. Wanda ya san girman matsayin wanda ya isa yi ceto a gaban Allah a gobe kiyama, baya buƙatar dogon sharhi akan wacece wannan baiwar Allah mai tsarki, wacce za ta ceci miliyoyin al'umma daga wuta, bayan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da na ‘yarsa Sayyidatu Nisa'il Alamin. Haƙiƙa Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha ƙarshen zance ne. Wannan ya zo a cikin littafin tarihin rayuwar Sayyida Fatima Ma'asuma shafi na 32 zuwa na 33.
Cikin tarihin Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha, fasali na 20. Wafatin Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha. Labari ya iske mutanen birnin Qum cewa ga jikar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ƙanwar Imam Rida alaihi salam a can bayan gari ta zo za ta shigo cikin garin Qum. Kafin ka ce wani abu, manya da shugabannin al'ummar garin Qum ƙarƙashin jagorancin wani bawan Allah, Musa bin Khazraj al-Ash'ari, sun fito domin tarbarta. Suka tarbe ta cikin karamci da zubar hawaye na wafatin yayanta. Aka yi mata masauki a gidan Musa bin Khazraj cikin mutuntawa da girmamawa.
Da tausayin lamarinta. Tana zama a wannan gida sai jinya da rashin lafiya suka lulluɓe ta sakamakon wahalhalu da tsanani na doguwar tafiya tun daga Madina zuwa Iran. Ga baƙin ciki da damuwa na irin kisar gillar da mahara suka yi musu, wanda ya janyo shahadar 'yan uwanta maza da mata masu yawa, ya kuma bar da dama da munanan raunuka. Har wala yau ga gubar da ake zargin an ciyar da ita cikin abinci a birnin Sawa. Sannan uwa uba ga girgizar zuciya da ta same ta sakamakon shahadar ɗan uwanta jagoranta Imam Rida alaihi salam, ba tare da ta gan shi da idonta ba, ta samu sanyi a cikin zuciyarta ba. Waɗannan jerin musifu da suka yi dandazo a cikin zuciyar da ƙirjin Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha sun kwantar da ita a gadon jinya. Amma duk da wannan hali da take ciki, ba abin da take yi banda bautar Allah. A ƙarshen jinyanta ta tsananta, ta ci ƙarfin jikinta, numfashinta ya riƙa fita da ƙyar sakamakon gubar da aka ciyar da ita. A lokacin da za ta cika, ta gyara kwanciyarta, ta miƙar da ƙafafuwanta, ta yi wasiya. Bayan ta gama, sai ta riƙa karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani tana maimaita su, har Allah Ta'ala ya karɓi ranta a matsayin shahidiya. Ruhinta ya koma ga Ubangijinta. Ta rabu da duniya bayan kwanaki 17 kacal da isowarta birnin Ƙum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya Sayyidatu Ushi Ali Muhammad. Wannan daga cikin fasali na 20 a tarihin Sayyida Fatima Ma'asuma salamullahi alaiha, babi na 43 da 44.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا جميعا له الفداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To abinda aka buƙaci in yi ko in gabatar shine abinda ake kira book review ko kuma tsokaci kamar yadda aka ambata. Shi kuma aka ce book review, to yana nufin tahalilin littafin ne bayan ka karance shi daga bango zuwa bango, sai ka dubi tun daga abin da ya shafi hajam na littafin da muhtawiyat na littafin da abubuwan da suke da muhimmanci wanda mai littafi ya kawo, har ma da critical analysis wanda ya shafi wasu batutuwan da za a iya nakaɗe sun ya kama a yi haka, yana cikin ma'anar book review. To amma lokaci ba zai ba mu dama ba, musamman da ke akwai ainihin jigon taron shi ne ƙaddamar da shi littafi ɗin haka insha Allah. Sai dai a gurguje za a ɗan dubi wasu batutuwa haka da suka shafi littafin. Da farko ina mai jinjina da yabawa ga shi marubucin ƙwarai da gaske, shi ne ɗan uwa Adamu Adamawa, wanda su lajina na matasa 'yan uwa mata suka ɗora masa wannan nauyi, kuma ga dukan alamu kamar a ƙurarren lokaci suka wato kenan ɗora masa wannan aiki.
To kuma wani abu da al'amarin shakhsiyat kamar su ita Sayyida Ma'asuma da irin su Zainabul Kubra shine masadir na samun bayanai a kansu kamar ya ɗan takaita. Dama ma ita Sayyida Ma'asuma, amma kamar inda ce Sayyida Zainabul Kubra ne, sai ka ga kayi ta ɗaukar littattafai da yawa, ba za ka ga wani bayani ko rubutu mai tsawo ba haka a kansu. Amma duk da haka shi marubucin ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya samo wato kenan abin da ake kira materials akan ita wannan baiwan Allah, wanda ya harhaɗa ya samar da wannan littafi wanda ya ƙunshi shafuka kamar 70 da yan kai haka, kamar 70 ko da ɗaya ko da biyu, kuma ƙarƙashin babobi ko fasaloli kamar 32 haka. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sa'annan ta gefen su waɗanda aka yi aikin don su, tun daga mu kenan har zuwa shauran jama'a, musamman su 'yan uwa mata, wanda ake sa ran za su mallaki littafin kuma su dubi abin da littafin ya ƙunsa domin amfanuwa da shi. To lallai akwai darussa sosai, musamman idan mutum ya dubi kamar abin da ya shafi fasaloli, kamar fasali mai magana akan ilimin ita Sayyida, wanda ya zo a cikin shafi na 11. Za ka ga an yi magana, marubucin ya kawo ruwaya sosai mai muhimmancin gaske, inda yake magana kan cewa akwai wasu gungun jama'a da suka taɓa zuwa wurin mahaifinta da tarin tambayoyinsu, suna so a amsa musu. Amma ko da suka zo sai suka samu shi Imam Musa Kazim ya yi tafiya. Saboda haka sai suka ce to bari su bar wayannan tambayoyi nasu a hannun ita diyarsa Sayyida Masuma, alabashi za su kuma dawowa su ga ko in ya dawo, suna so ya amsa musu tambayoyi. To bayan sun tafi, washe gari suka dawo, sai suka tadda dai har yanzu bai dawo ba. To sai suka ce to ko za a ba su wayannan takardu. To alhali ita Sayyida ta dubi wayannan tambayoyi, saboda haka sai ta ce to bari ta abin rubuta musu amsoshinsu. Saboda haka gaba ɗaya ta rubuta amsoshin wayannan tambayoyi ɗin ta ba su, ta ce wayannan su ne amsoshin tambayoyin da kuka zo da su. Kamar yadda aka kawo hikaya ɗin, akan hanyar ta na komawa, akan hanyar su na komawa, sai suka gamu da shi Imam Musa Kazim, sai suke gabatar masa da abin da ke tafe da su. Suka ce gashi gashi, amma dai sai da masu mata amsa musu wannan tambayoyi. To ya karɓa, ya ce ya gani. Ko da ya gani tun daga farko har ƙarshe, sai ya ga babu amsan da take ba daidai ne da tambayar da aka yi ta ba. Har ma yake cewa fansar mahaifinta gare ta, fansar mahaifiyarta gare ta, ma'ana ta zamo fansa ga mahaifinta, ta zamo fansa ga mahaifiyarsa. To wannan abin da muke sa ran mujtama na al'umma ta kasance ke. Idan aka ce gida gidan karatu ne ko gidan ilimi ne, to a gan shi wato kenan a gidan, ma'ana kenan a wurin mazuwa gidan. Haka kuma ka dubi kamar shafi na 14, shafi na 10, wanda ya magana kan abin da ya shafi ibadanta. To shi ma abin koyi ne sosai, musamman ga 'yan uwa mata. An ce mace ce wanda ta kan raya dukan dararenta. Wannan kuma ba sabon abu ba ne a wurin duk iyalan wannan gida na Manzon Rahama Muhammadu Rasulullah. Za ka ga sukan wato kenan tafi da yininsu ne da azumin su, kuma tafi da darensu da salloli. To an ce tana da nasibi ƙwarai cikin wannan. To kaga kamar yanzu muna shan, muna kwasan darasi na ko darussa ne. So insha Allah kowannen mu yayi ƙoƙari ya ga yana wato kenan kwasan abin da yake iya kwasa a cikin yininsa na daga azunzuma da sauran ayyukan alkhairi, ya ga abin da yake iya ɗauka daga cikin dararensa na daga abin da ya shafi salloli, addu'o'i da shauran ibadu.
Wannan na da muhimmancin gaske. To sai a gurguje, wala Allah in akwai wani, babu wani abin da ya shafi nakaɗe cikin abin da ya rubuta. Wala Allah sai dai ko abin da ake iya kiransa ko tuntuɓen alƙalami ko kuma abin da za a kira shi ga kuskuren fahimta. Idan aka dubi kamar shafi na 4, ok, da ke littafin baya hannun mutane. Shi a ka'ida na book review yana kama da book presentation. Lokacin da za a yi nakaɗe littafin, za a tare da littafin ko rubutun, to ya kamata a ce abin da aka rubuta na hannun mutane, sai ana duba. Akwai inda aka yi magana a kan, misalin aka dubi shafi na 4 mai magana kan mahaifinta, cewa mahaifin Sayyida Fatima Masuma salamullahi alaiha shine Imam Musa bin Jafar Al-Kazim alaihi salam, wanda shine imami na tara a jerin imamai. To wannan naka kaman kuskuren alƙalami ne ko kuma ana so ne a ce masumi na tara ko? Na fi ganin kamar haka, masumi ne na tara. In a jerin masumai ne zai zamo shi ne na tara fa oke. Amma in a jerin imamai ne zai zamo imami na nawa ne? Na bakwai. Imam Rida na takwas, Muhammadu Jawad na tara, Alhadi na 10, Al'askari na 11, Sahibul Asr wa Zaman, arwahuna jami'an lahu fida, shi kuma na 12. To ina ganin a bisa wannan lissafin ne da aka ɗora shi ma aka je kamar shafi na 6, to shi ma sai aka ɗora wannan kidayan a wannan a kansa. Inda ake magana kan cewa ko kuma kan ‘yan uwanta na jini, cewa Sayyida Fatima Masuma salamullahi alaiha kanwa ce ga khalifan manzon Allah na 10. To kaga ana nufin shi Imam Rida kenan, wanda yake yanzu muka ji cewa ba na 10 ba ne, na takwas ne. Shi ma ga dukkan alamu tunanin marubuci ya tafi na kan cewa masumai cikin masumai 10, to shi Imam Rida shine a cikin masumai 14, to shi Imam Rida shine masume na 10. Wannan kuma abin nan ɗabi'a ne, is normal haka ana samu cikin misali rubuce-rubuce wanda yake za ka gina tunanin kan wani abu sai kuma ka yi ta tafiya a kai. Wala Allah abu na gaba kuma na ƙarshe shine wasu wurare wanda za ka ga hatta su a tarihi din za ka ga ana samun rashin matsaya guda ɗaya. Alal misali a ce ta riga shi Imam Rida wafati ko shi ya riga ta wafati. Za ka ga misali kamar a bitan da aka karanta yanzu, wa tarihin da ya zo ko da aka kawo shi ne cewa ta riga shi wafati. Saboda lokacin da suka zo daidai wani gari da ake kira Sawa, labari ya iske su cewa shi Imam Rida ya yi shahada. Wannan labari na shahadarsa sai ya sa sai ta kamu da rashin lafiya. Amma wasu littattafai ba sa kawo wannan, kawai suna cewa ne lokacin da ta zo Sawa sai jiki ya tsananta a gare ta, ma'ana kenan rashin lafiya ya lulluɓe ta, har ma ta yi tambaya take cewa yanzu daga nan zuwa birnin Kum zai kai kamar farsahi nawa? Sai aka ce mata zai kai farsahi 10. Sai ta ce to a ƙarasa da ita Kum ɗin, ma'ana kenan in ma ta Allah takan yi to za ta so ya zama kenan ta yi wafati a nan birnin Kum. Saboda haka aka ƙarasa da ita birnin Kum, kuma dai Allah ta'ala ya hukunta nan ne za ta rasu haka. To kaga bisa wannan ruwaya ya nuna cewa ta riga Imam Musa Kazim. Amma kada ko wasu ruwayoyi kuma kamar akwai magana da shi Imam Rida yake gaya ma wani mutumin Qum da ya je can Maru ya same shi yake tambayar sa daga ina kake, ce masa daga Qum ne. Ana kiran mutumin Sa'ad al-Ash'ari. Sai yake ce masa Inna indakum kabaran minna. Yace daga kum kake? Yace masa, yace to ai a can wurin nan naku kuwa akwai kabari, kabarin mu a wurin. Inna indakum kabaran minna. Sai shi Sa'adul Ashari yake ce masa, aturidu kabara Fatimatul Masuma? Yace kana nufin kabarin Fatima Masuma ne? Sai yace masa na. Har shi Imam Rida ka da cewa man zaraha wa Arafa haqqaha falahul janna ko wajabat lahul janna, cewa kenan duk wanda ya ziyarci wannan baiwan Allah ko yana mai sane da haƙoƙinta, to aljanna ta wajaba gare shi. Wanda ya nuna cewa nan kuma ta riga shi wafati, har ma gashi yana wato kenan lamentin akan abin da ya shafi wafatinta da kuma ziyarar har ma da kabarinta. Allahu a'lam. Wannan shi misali gwargwadon yadda mutum ya shiga cikin bahasi a tarihin wanda ake magana a kai, to nan ne yake iya fitar da ruwayoyin da suka fi rinjaye haka. Allah ta'ala ya saka ma shi marubuci da dukan alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara basira da ƙoshin lafiya da wadatan aljihu da dukan sauransu. ‘Yan uwa mata, Allah ya ƙara sabati, ya bar mu tare da su Maulana Ibrahim al-Zakzaki duniya da lahira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.